A labaran na yau za ku ji cewa sojojin Najeriya sun sha alwashin kawo ƙarshen rashin tsaro. Za kuma ku ji cewa ministan tsaron Najeriya Bello Matawalle tare da sauran manyan hafsoshin soji za su tare a arewa maso yammacin Najeriya saboda magance matsalar 'yan bindiga da ta addabi jama'a. Hausawa kan ce Allah ɗaya gari banban. Hakan ya sa za ku ji yadda wasu matasa suka lakaɗa wa wani dattijo duka saboda yana ɗauke da naman saniya a ƙasar Indiya. Muna kuma tafe da labarin wasanni. Jama'a assalamu alaikum, kuna tare da Nisa Biyu Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR domin kawo muku cikakkun labaran. Yau Lahadi 1 ga watan Satumbar shekarar 2024, wanda ya daidai da 26 ga watan Safar hijirar fiye halitta na da shekara 1446. Ga labaran bi da bi. Babban hafsan sojin ƙasa na Najeriya, Laftanar Janar Taoreed wato Lagbaja, ya tabbatar da wa 'yan ƙasar cewa nan ba da jimawa ba sojoji za su kawo ƙarshen matsalar tsaron da ƙasar ke fuskanta. Janar Lagbaja ya bayyana hakan ne cikin jawabin da ya yi a lokacin bikin rufe babban taron rundunar sojin ƙasa ta Najeriya na shekarar 2024 da aka gudanar a jihar Akwa Ibom da ke kudancin Najeriya. Taron na kwanaki 5 wanda manyan hafsoshin rundunar sojin ƙasa ta Najeriya suka halarta ya duba irin nasarori da wato rundunar ke samu da kuma irin tsare-tsare da rundunar ke yi wajen gudanar da ayyukanta a faɗin ƙasar. Ya ce a yanzu abin da ke gaban rundunar sojin Najeriya shine maido da martaba ta kimarta bayan shafe wato shekaru masu yawa suna jagorantar ƙasar. Don haka ya ce sojojin ƙasar ba za su yi abin da zai zubar musu da kimar da suka yi shekara 25 suna ginawa kansu ta hanyar barin wanzuwar mulkin demokradiyya a ƙasar ba. Ƙaramin ministan tsaron Najeriya Bello Matawalle da babban hafsan sojojin ƙasar da sauran shugabannin sojoji za su tare a jihar Sokoto don fatattakar Bello Turji da sauran 'yan ta'adda da ke addabar mutane a arewa maso yammacin Najeriya. Minista Bello Matawalle ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa da daraktan watsa labaran da hulɗa da jama'a na ma'aikatar tsaron ƙasar Hansho Oguike Mino ya fitar ranar Asabar da daddare. Ƙaramin ministan ya damu da yadda 'yan ta'adda da ɓarayin daji suke addabar jihohin Sokoto da Zamfara da Katsina da Kebbi da maƙotansu, a cewar sanarwar. Wannan ne ya sa ministan ya umarci babban hafsan tsaron ƙasa da sauran shugabannin sojoji su tafi Sokoto, wacce ita ce hedkwatar sojoji ta Sokoto da Zamfara da Katsina da Kebbi, tare da shi a matsayin wani yunƙuri na kakkaɓe ta'addanci da garkuwa da mutane daga yankin. A lokacin da suke yankin na arewa maso yamma, za su sa ido kan ayyukan soja don tabbatar da cewa an gama da Bello Turji da tawagarsa, in ji sanarwar. A wannan makon da ke karewa ne aka rinka yaɗa wani bidiyo da ke nuna Bello Turji da yaransa ɗauke da bindigogi suna kwashe makamai daga wata motar yaƙi ta sojoji a cikin daji, sannan suka cinna mata wuta suna murna. Sanarwar ma'aikatar tsaron ta Najeriya ta ce motar sojojin ta wato maƙale ne a wani yanki mai caɓi cikin dare, sai ya sa daga baya aka umarci sojoji da suke cikin motar su bar wajen saboda kada a kai musu farmaki. Jami'an sufurin jirgin ƙasa a Indiya na gudanar da bincike kan wani hoton bidiyo da ya ɗauki hankalin jama'a a shafukan intanet, wanda ke nuna wasu matasa na dukan wani tsoho a cikin jirgi bisa zargin yana ɗauke da naman saniya. A hoton an ga wasu matasan fasinjoji suna ta zagi da marin mutumin mai suna Haji Ashraf wato Minyar daga Maharashtra, jiha ta biyu mafi yawan al'umma a ƙasar ta Indiya. Shanu suna da matsayi mai tsarki a addinin Hindu, abin da kan sa masu tsatsauran ra'ayi na addinin ke yawan kai hare-hare kan mutanen da suke zargi na wato suna yanka dabbar a matsayin abinci. 'Yan sanda sun ce suna wato bincike kan wannan al'amari kuma za su tabbatar da cewa an yi abin da ya dace. To jama'a, yanzu kuma sai labarin wasanni. A jiya Asabar an fafata a gasar Premier League, inda za ku ji cewa West Ham United ta sha kashi a hannun Man City da ci 3-1, yayin da Brentford ta samu Southampton ita ma ta mata ci 3-1. Everton kuwa ta ɗebi kashinta a hannun Bournemouth da ci 3-2, yayin da Fulham da Ipswich Town suka tashi kunnen doki. Ita kuwa Aston Villa ta samu Leicester City, ita ma ta mata ci 2-1. Nottingham Forest da Wolves su ma sun yi kunnen doki, haka ita ma Arsenal da Brighton kunnen doki suka yi. To yau kuma Lahadi, Crystal Palace ce take tare da Chelsea, yayin da Newcastle United take tare da Tottenham Hotspur. Man United kuma za ta kara da babbar abokiyar hamayyarta wato Liverpool. To a halin yanzu dai teburin Premier yana mataki wato Man City ce take matakin farko, yayin da Brighton take biye mata, Arsenal take mataki na uku, Liverpool take mataki na huɗu. Chelsea da Man United kuwa suna can mataki na ƙasa, ba su ma zo mataki na biyar ko na shida ba.
To a ƙetare ma dai ƙasar Sipaniya an buga wasanni a jiya Asabar ɗin, inda ƙungiyar Mallorca ta doke Leganes da ci 1 mai ban haushi. Valencia da Villarreal suka yi kunnen doki, Espanyol da Rayo Vallecano suka tashi 2-1, inda Espanyol ɗin ta ita ta yi nasara. Atletico Madrid kuwa ta ƙwaci kanta da ƙyar a hannun Athletic Club da ci 1 mai ban haushi, yayin da Barcelona ta samu Real Valladolid ta mata ci 7 a raga rigis. To a yau ma Lahadi za a ci gaba da wasannin, inda Deportivo Alaves take tare da Las Palmas, Osasuna take tare da Celta Vigo, ita kuwa Sevilla za ta ƙara da Girona, yayin da Getafe take tare da Real Sociedad. Real Madrid kuwa mai riƙe da kambun na La Liga za ta ƙara da Real Betis. A halin yanzu dai teburin na La Liga yana matakin da Barcelona ita ce ta ɗaya da maki 12, yayin da Atletico Madrid take biye mata da maki 8, ita kuwa Villarreal take biye mata da maki 8, Celta Vigo ita ma tana da maki 6, yayin da Real Madrid take da maki 5 a mataki na biyar. To jama'a, ku ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na TikTok da Facebook da YouTube domin samun ƙarin rahotanni cikin bidiyo da rubutu. Da wannan muke ce muku ma'asalam. To amma dai kafin mu yi salama da ku, za mu kawo muku bitar muhimman kanun labaran, inda kuka ji cewa sojin Najeriya sun sha alwashin kawo ƙarshen rashin tsaro a ƙasar. Shugaban ministan tsaron Najeriya Bello Matawalle ya tare da sauran manyan hafsoshin soja za su tare a arewa maso yamma saboda magance matsalar 'yan bindiga. Kun kuma ji cewa a ƙasar Indiya an ga yadda wasu matasa suka lakaɗa wani dattijo duka saboda sun zarge shi da ɗauke da wato ɗaukar naman saniya, abinda suke matuƙar girmamawa. Da wannan muke ce muku assalamu alaikum.